Ya dinga yi mata tambayoyi tana bashi amsa cikin sauri don rashin ƙaunar maganarsa. Barkanmu da warhaka, a yau ma kuna tare da ni Rahma Kabir Ibrahim daga tashar Asra 24 TV. A cikin littafin Menene So kashi na biyu. A wancan satin mun tsaya a inda ya dinga yi mata tambaya tana bashi amsa cikin sauri don rashin ƙaunar maganarsa. A yanzu za mu ɗora a inda muka tsaya. Tambayar ta kaɗa ta a inda ta tsinci kanta a mai kasa bashi amsa. Ya kece da dariya kamar ruwan sama na dukan kwano. Ai ba komai Aisha, na san ana jin kunya, amma ba wai a so ba ko? Ya sake fashewa da dariya. Shikenan, sai ku je gida ko? Ya dunkuli maƙudan kuɗi ya bawa Khadija. Kafin Khadija ta zo tuni Nana ta shige. Bata zame ko ina ba sai ɗakin Hajiya Asabe. Ta same ta kwance, tuni Hajiya ta tashi zaune. Kin dawo? Eh, Khadija ta ƙarasa da cewa ga ma kuɗin da ya bamu. Ta miƙa wa Hajiya Asabe. Sai da ta ajiye kuɗin gefe guda sannan ta sallami Khadija ta soma yi wa Nana gargaɗi. To kin dai ga alhajin da idonki. Sai haƙuri, ba za ki aure shi ne don kamanninsa ko shekarunsa ba. Mu ma ba wai don wani abu za mu baki shi ba. Sai don nema miki mutunci ta hanyar nema miki wanda ke ganin mutuncin iyayenki. Kin san ta kowace hanya za ki huta. Ta zura wa mahaifiyarta ido. To in ba mutuncin ba ne kawai hanyar hutuna ba fa. A zuciyarta ta faɗi ba a fili ba. Har mahaifiyarta ta kammala ɓaɓatunta bata ce uffan ba har aka sallame ta. Abin ya wuce ƙiyayya, tsoro yake bata. Inda ta ga rana haka ta ga dare. Ina za ta kai Alhaji Nafi'u a matsayin mijinta? Safiya ta shigo ɗakinta ta sami Nana zaune gefen gado ta yi tagumi. To uwar tafakkuri, karatu dai ya ƙare balle a ce shi ake yi wa. Nana ta yi ajiyar zuciya. Ke bari, yanzu ne ma lokacin tafakkuri. Zauna ki sha labari. Ta dafa gwiwoyin Nana sannan ta zauna a gefenta. Me ya faru? Kina ko da labarin nayi miji? Wane irin miji kuma? Kada mu yi musayar tambaya ba amsa. Kin san Alhaji Nafi'u? Ke dakata. Wane Alhaji Nafi'u? Ki ce kin yi kuɗi. Shi zaki aura? Wane irin nayi kuɗi? Kin san shi ne? Suka kwashe da dariya. Haba dai, Alhaji Nafi'u ba dukko ba? Ai kuwa na san shi. Ta gwala ido. Au ba dukko ne ma? Suka sake kwashewa da dariya. A yanzu ina maganar cinki? Yanzu ina maganar cinki? Wai a yadda na ji ana faɗa, da ya idar da hadda ya soma aikin. Ana haka Alhaji ya bashi kuɗi. Sai sunan ya zame masa inkiya, amma ko yanzu zai iya ɗinki wa sauran takalmi. Suka yi dariya har da hawaye. Sai da suka nutsu ne Safiya ta ce, amma ke ko Nana, in ba da salon ɓata ƙuruciya ba, me ya kai ki shirin auren Alhaji Nafi'u? To ya na iya, baba ya ce sai na auri abokinsa. Suka sake tuntsirewa da dariya. Haba, Alhaji Nafi'u ya yi ƙani da baba. Tsoho ne fa, ba na wasa ba. Kwanan nan aka sha bikin jikarsa kuma ta girme miki don ta yi foli. Hakan bata sa ya kama girmansa ba. Canza mata yake fa kamar mai canza hula. Bai fi sati da sakin matarsa ta huɗu ba. Shi ne zai maye da ke in banda azababbiyar uwar manyan 'ya'yansa wanda a yanzu su ne suka kanainaye dukiyarsa. Babu matarsa da bata fita ba. Wata uwar naci ce ta nace suka yi haihuwa biyar, da ganinsa ya kusa kai ɗaya da na uwar gidan. Sai aka nuna mata ƙarfin wuƙar bare-bare. Da ta huda mata ciki daga asibiti sai ta wuce gida. Ita kuwa da ya kore ta, ai maganar na lafawa ya dawo da abarsa, dama garinsu ɗaya. Kuma mutum ne mai son nuna ƙarfi, baya laddafa wa iyali duk wacce ta aure shi. To idan ma ta fita ba a zagi iyayenta ba. Ba ta jin daɗi don saɓawa da ta yi, tunda shi ya ce tilawar ashar ya yi. Sai dai fa kuma in dai wayo zaki da kuɗi a jikinsa sosai, domin in kina amarya ko nawa kika ce ya baki babu musu. Amma da kin haihu to ko naira 1 kuɗin kanwa ba za ta ƙara haɗa ku da shi ba. Haihuwarsa ta zama kalar hanji, domin cikin 'ya'yansa da abin ƙa'ida ne da sun zama tattaɓa kunnensa. Sai dai da yake abin kyautar Allah ne, ko wata ba a yi ba da samun haihuwa a gidansa. Hasali ma ya keɓe wani kamfani cikin kamfanoninsa, duk abin da ya dace na sunan kamfanin ne zai aiko da shi. Sai ki ƙari rainonki har ki yaye bai san ɗan ba. Kai ina ga mutumin nan sai ya mutu ya bar mata da ciki, domin duk wayen matarsa Ko sati suka yi sai ta haihu da shi. Ni ban ma taɓa jin ya saki mace ta yi idda ba, sai dai ta je ta yi goyo. Kuma ba kya wuce sati a gidan zaki zama 'yar tsakar gida, tunda in ma 'ya'yansa ne ba ki da mutunci a matsayinki na matar uba. Ke ma kya basu na shekarunsu tunda sa'o'inki ne kaɗan ne. Wannan dogon labari bai sa Nana ta saba da duk wani aibin Alhaji Nafi'u da za a faɗa ba. Ta yi tagumi a lokacin jin kanta take kamar matar gidan, ganin yadda iyaye suka hura mata wuta. Don haka ne tsikar jikinta har tashi take. Ta girgiza kai, lallai ke ko Safiya, yaya aka yi kika haddace labarin gidan Alhaji Nafi'u? Ta ce haba, layinmu ɗaya fa. Ke ma ba kya ce baki san gidan ba. In kin biyo min tafiya makaranta a nan muke zama. Za ki ga wani gida unguwa guda. Yawwa, kin san gidan nan 'yan unguwa ke kira sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Na sani karfa shi ne gidan, shi ne wallahi. Kin ma san dalilin yi masa laƙanin? Ina na sani. Kin ga fa da 'ya'yansu da matansu da matan 'ya'yansu da jikokinsu duk a ciki suke. Ke dai bari na yi shiru kada na zama zuga. Ke dai bari na yi shiru kada na zama zuga. Kina iya aurensa saboda iyaye, ba mu kuma sani ba ko nan ne gidan zamanki. Ke Suwaiba, da na yi min mugun fata. Ba zan auri Alhaji Nafi'u ba, ko mai zai faru. Na shiga uku. To ni dai karki cewa baba ni na baki labari saboda kada su zo su tsane ni. Ke dai bari zo ki taka min dai za ni gida. Ke raba ni da wahala, ba inda zan taka miki. Dan a gan mu tare a gane cewa ni na gaya miki. Wallahi tafi ke kaɗai. Ta yi rigingine a kan gado da alamar ta soma kasa tunani. Yanzu baba na sane da irin wannan tashin hankalin shine wai yau zai bani Alhaji Nafi'u dan salon tursasawa? Daga ita har zuciyarta suka yi shiru don neman tawili, amma sai da suka ɓata rabin minti ta sake ƙiyasta kamannin Alhaji Nafi'u har ya zuwa labarinsa da ta ji. Bata yi aune ba sai ta ji labarin ya soma bata tsoro. Kai dole in yi wani abu, in ko na bari za a kai ni a baro, to me zan yi? Amsa ta iso da gaggawa. Lokaci ya yi da ya dace da na je na ga baba na bayyana masa gaskiya. In ko suka ƙeƙesa ƙasa to tabbas barin garin nan ya same ni. Kai ba fa zan taɓa auren Alhaji Nafi'u ba. Ta durƙusa a gabansa ta ce baba, ya gyara murya, me kike son gani na a kai? Gabanta ya sake faɗuwa, muryarta ta soma sarƙewa. A'a baba, wata 'yar magana ce akan ta kasa. Bai sake jiranta ba, ya tashi tsaye ya soma bincike a kwabar littattafansa. Jinan, duk maganar ki da ni ba za ta wuce kan Malam Nafi'u ba. To ki sa wa kanki lafiya, ba zan zama tsohon banza ba. Na riga na bashi ki. Fuskarta ta soma kama da ta 'yan shekara 60. Baba ba wannan maganar ba ce, muryarta na rawa. To ina jin ki menene? Baba ina fatan in bi ku in faranta muku rai, don haka nake yawan ƙoƙarin in ga na tilasta wa kaina na so abin da kuke so, amma wallahi baba na kasa daurewa in amince da Alhaji Nafi'u. Duk wanda zaka bani baba na yarda, amma banda Alhaji Nafi'u. Ahab, kya ji da shi, ni kuma ba wanda zan baki sai shi. Kada kuma in ƙara ji kin buƙaci ganina a wannan maganar. A wannan lokacin ta kasa jurewa ta yi shiru ta soma bayani. Don Allah baba ka yi haƙuri, ni komai za ka yi min na yarda, amma ban da auren. Shegiyar yarinya, ba ko abin da zan yi miki sai dai na aura miki wanda ba kya so. In kin ga dama ki mutu, tashi ki bani wuri.
Mana soyayya wasu na kunci.
To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen kashi na biyu. Ku biyo mu a sati na gaba domin ji gaban shirin kashi na uku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Asira, asira.